Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ni'imomi biyu mutane da dama na sakaci da su, ni'imar lafiya da ni'imar lokaci. Malam, babu wani abu da idan ya kubce maka kai da haɗuwa da shi har abada kamar lokaci. Duk wani fitaccen masani a fannin ilimi ko sana'a, idan ka bi tarihi zaka ga ya ribaci lokacinsa. Malam, ya ishe ka takaici idan ka duba irin lokacin da muke batawa a WhatsApp da Facebook da majalisa da sauraron rediyo da kallace-kallace. Abin ya kai azub da hawa. Wani babban malami da ake kira Abu Hamidul Ghazali ya buga wani lissafi inda ya ce idan zaka shekara 60 a duniya kuma kullum zaka yi bacci na awa 8, idan kai shekara 60 a duniya, to kai shekara 20 kana tika bacci kenan. Ibn Qayyim yana cewa wanda Allah ya nufin sa da alheri cikin bayi sai ya taimake shi wajen kula da lokaci. Sanin muhimmancin lokaci ya sa magabatan mu ba sa sakaci da koda minti ɗaya ne face sun ribace shi. Ɗauki misalin Khatibul Baghdadi wanda aka ce yana tafiya karatu ma yake yi. Sakawu yana cewa muna ganin Ibn Hajar idan yana feke alƙalami bakinsa yana motsi, ma'ana yana karatu. Dan uwa, ka duba fa yanda magabata suke ribatar lokaci. Yanzu ya kake ganin idan kullum ka tsara wa kanka zaka haddace hadisi ɗaya, ka karanta shafi 10 a sabon littafi da baka taɓa karantawa ba, zuwa wasu 'yan shekaru ya kake tunanin ilimin ka zai kasance? Allah kai muke roƙo da ka ba mu ikon.